Alhamdulillah jama'a, wai me yake faruwa a Turai ne? A yanzu yanzu nan cikin daren nan, bayan harin bama-bamai da ƙasar Rasha ta yi a Ukraine, to a yanzu haka ta fara manya-manyan hare-hare a Germany. A yanzu haka babban birnin Germany na Berlin yana iban bama-baman ƙasar Rasha a cikin daren nan. Kuma daman ɗazu ƙungiyar Turai, ko kuma ce ƙasashen Turai, sun sanarwa jama'a su cewa su nemi abinci na kwana 3 su zauna a gida, saboda sun ƙulla kai manya-manyan hare-hare a Rasha. To sun fara kaiwan, ƙasar Rasha ta fara taro wasu, kuma ita ma ta mai da martani mai ƙarfi a Ukraine kenan, a Kyiv, wanda ana tunanin cewa Kyiv yanzu babu inda bama-baman Rasha baya sauka. To yanzu abin ya tsallaka a Ukraine, ya koma ƙasar Germany. Yanzu haka cikin daren nan ƙasar Germany ana nan tana nan tana iban bama-baman ƙasar Rasha, kuma ana tunanin cewa za ta kai Rasha, za ta kai Rasha, za ta kai Faransa, kuma za ta kai Poland, kuma za ta kai Ingila a cikin daren nan. A yanzu dai duk wani mai ɗan uwa da yake cikin Turai, in dai ba American kake ba, in dai a cikin Turai kake, wa'annan ƙasashen na Turai na Europe, to yana cikin kusa su a cikin addu'a, saboda Baba Putin mahaukaci mai rawani kenan, wanda ya san su kuma ya san irin yaran da suke ji, ya fara maida musu martani da yaran da suke ji. Sun tsokolo shi ɗaya, shi kuma yanzu ya fara kan mai uwa da wabi. Ya gama da Ukraine din, kuma yanzu ya tsallaka Germany, dama ita ta tsaya masa a ido. To kuma yanzu gashi ana tunanin cewa Faransa ma za ta ɗauki hanya, Poland za ta ɗauki hanya, Ingila za ta ɗauki hanya, Germany kan ta ɗau hanya, kuma Italy ma za ta ɗauki hanya. Saboda haka Baba Putin fa yanzu ya kunce, ya haukace ga baki ɗaya, yana kai musu manya-manyan hare-hare irin yaran da suke ji. Saboda haka a sa shi addu'a, Ubangiji Allah ba su nasara, Allah kare musulmai kawai. To alhamdulillah jama'a, shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya ba da umarnin cewa daga nan zuwa safe a yi wa Ukraine ruwan wuta, ko kuma in ce babban birnin Kyiv ruwan wuta ta gabar da yamma da kuma ta ƙasa, inda ya tabbatar da cewa daga yayi wannan ruwan bama-baman, to yana tabbatar da cewa zai shiga ta ƙasa ne. A yanzu nan cikin daren nan babban birnin Kyiv, ba fa wani ɓangare daban ba, babban birnin Kyiv yana nan yana iban bama-baman ƙasar Rasha, kuma irin harin da Rasha ta daɗe ba ta yi irinsa ba, saboda wannan harin ba wai irin harin da za ta zaɓi wani guri bane ko kuma wani guri bane, kawai kan mai uwa da wabi take yi a cikin Kyiv. Kuma inda tafi kai hari inda sojojin NATO suke, da kuma inda sojojin Turai suke, da kuma inda sojojin Ukraine suke. A yanzu cikin daren nan tana kan muggayen hare-hare. Hakan ya biyo baya ne lokacin da ita kanta ƙungiyar Turai, ƙungiyar NATO, ko kuma ce ƙasashen Turai, inda suka ba da umarnin cewa mutanen su su tanadi abinci na kwana 3 ko kuma na awa 70 na kwana 3. Idan suka tanadi wannan abincin, to hakan ya biyo baya ne za su kai manya-manyan hare-hare a Rasha. To sun fara kai wannan manya-manyan hare-haren, to ba su samu nasara ba, inda Rasha ta kakkaɓe sauran, ita kuma Rasha ta dawo da nata na hauka. Na hauka jama'a, ba fa wai irin a ɗan zaɓi nan a zaɓi nan ba, ko ina take kai hari, wanda an yi a yanzu magana da muke samu ana ta ƙoƙarin a ga an tsagaita abin, abin ya gagara. Kawai ya bada umarnin cewa baya buƙatar ya ga inda sojojin NATO suke, ko kuma inda ƙasar America take ajiye musu makamai, ko kuma inda wasu sojoji waɗanda ba na Ukraine ba suke a cikin ƙasar Ukraine, kai har ma na Ukraine din. A yanzu dai cikin daren nan tana nan tana ta bambama Ukraine, babu kakkautawa, ba fa irin wancan ba. Saboda haka mu sa ƙasar Rasha a cikin addu'a, Allah ya bata nasara, saboda samun nasarar Rasha samun nasarar mu ne, faduwanta kuma faduwar mu ne, samun nasarar dakarun mu ta ko ta ina. Rasha tana tafe ne tamkar mu ne muke yaki, saboda haka sa ta addu'a. To a yanzu dai tana nan tana ta bamba masu, ba a san iya adadin rayukan da aka rasa na sojojin NATO a cikin daren nan ba. To Ubangiji Allah ya ba shugaba Putin nasara, Allah ya sa ya samu nasara akan azzaluman shugabannin ƙasashen nan da suka hana duniya ta ci gaba. To alhamdulillah jama'a, ni na rasa gane kan abin da yake faruwa yau ɗin nan. Yau ɗin nan ƙasar America ta fito da ƙarfinta da manya-manyan jirage, tana ƙoƙarin bambama ƙasar Yemen, inda Yemen take ta ƙoƙarin kare wasu, wasu suna faɗa. Jama'a kusa su addu'a. Ita kuma ƙasar Yemen ita ma ta fito da manya-manyan makamai tana ta bambama ƙasar Yahudu, wanda a labarin da yake zuwa mana a cikin daren nan ƙasar Yahudu ta bambama ƙasar Yemen, ta bambama wasu manya-manyan barak ɗin sojoji. Ana tunanin an lalata jiragen yaƙi F-35 da kuma F-32, manya-manyan jiragen yaƙin da ƙasar Yahudu take tayar da shi take kai hare-hare cikin Gaza. An lalata kusan sama da 100 a cikin daren nan. A lokacin fa da ƙasar Yemen ita ma ana nan tana nan ana ta ƙoƙarin fafatawa da ita da ƙasar America. Ita kuma ƙasar Yahudu tana ta ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare akan yan uwanmu na Gaza. To ni na rasa gane kan wannan abin. Ita ƙasar America ta kawo Yemen, ita kuma Yemen ta kai ƙasar Yahudu, ita kuma ƙasar Yahudu ta kai Yemen. Wani irin yaƙi ake yi wannan? Kawai yaƙi ake yi na idan na fi ƙarfinka to kai zan yi hari. To a yanzu dai ƙasar Yemen tana nan tana ta iba, ana nan tana nan tana ta gwamza faɗa bangarori guda biyu, da yanda American ta ciro da jirage suke ta amfanin Safa da Marwa, inda dakarunmu suke ƙoƙarin kare wasu, kuma dakarunmu suke Ƙoƙarin lalata wasu jirage na kan ruwa, kuma asali dakarun mu suke amfani da ɗaruruwan mizali mizali inda suke harba su cikin bare bare da kuma inda ƙasar Yahudu take ji da shi a cikin ƙasar Yahudu a cikin daren nan. Dan a yanzu idan an ce an lalata jiragen yaƙi sama da 100 a ƙasar Yahudu, ba za mu yi musu ba. Banda jama'a, banda sojoji, duk gunda ƙasar Yahudu take ji da shi nan ake mugu mugun kai hari a cikin daren nan. Saboda haka jama'a, da Allah ya sa ƙasar Yemen a cikin addu'a, a sa dakarunmu na musulunci na Gaza a cikin addu'a. Yau su ma sun fito a cikin daren nan suna ta fafatawa. A sa kuma dakarunmu na ko ina a cikin addu'a, kuma a ci gaba da yi wa American addu'a, Allah kai ta ƙasa da ita da magoya bayan ta gabaki ɗaya da kuma ƙasar Yahudu. Yau dai abin ana dukan duka, idan ka da kinan su kuma su da kinan su ma kuma su da ki wannan. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ɗin dai muna cikin wani farin ciki da ya kamata kowane musulmi, musamman masu bibiyar al'amuran musulunci, musamman a cikin sha'anin Gabas ta Tsakiya. To yau ɗin ma wata gagarumar nasara ce ta samu a ƙasar Sudan. Sojojin ƙasar Sudan masu samun goyon bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun samu nasarar karɓo da kuma ƙwato babban filin jirgin sama na Khartoum daga hannun 'yan tawaye kuma 'yan ta'adda da suke samun goyon bayan ƙasar Dubai da Saudi Arabia. Yanzu haka wannan airport ya dawo hannun gwamnati gaba ɗayansa, kuma nan ba da wani lokaci ba za a ci gaba da gudanar da al'amura, za a ci gaba da gudanar da aikace-aikace na wannan filin jirgin sama. Kuma idan ya koma aiki, muna sa rai cikin yardar Allah kamfaninnikan da suke na ƙasar Sudan kamar Badar Airline shi ma zai dawo ya ci gaba da aiki. Wannan nasara ta biyo bayan yunkurin na sojojin da suke samun goyon baya da kuma bayanan sirri daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka samu na karɓo tare da ƙwato gidan gwamnati, gidan da shugaban ƙasa yake zaune. Shi kansa baya hannun shugabancin ƙasar, yana hannun wa'yancin 'yan tawaye, 'yan ta'adda wanda suke da goyon bayan wa'yancan mutane da na ba da lissafin su a baya. 'Yan uwa, ya kamata mu sani wannan rikici na Sudan ya shafi dukkanin musulmi. Na farko, matsayinmu na musulmi, ana kashe 'yan uwanmu musulmi, jinayen musulmi dan uwanmu na kwaranya. Dole ne akwai abin takaici da abin damuwa. In dai kana da imani, kana da 'yan uwantaka ta musulunci, ka ji wani guri dan uwanka musulmi yana ci da wuta, ana banka masa wuta, ana kwaranyar da jinayensa, ana yin wani abubuwa marasa daɗi na fyaɗe da abubuwa na cin mutuncin ɗan adam. Mutane suna mutuwa da yunwa, suna cin ganye, suna cin dusa, abin da za su sa a cikin su ya gare su, cututtuka tana kama yaran su na yunwa, adadi da yawa na dubunnai, ƙananan yara suna ta mutuwa sakamakon wannan balahira da aka samu kai a ciki. Yau a ce maka sojojin hukuma Allah ya ba su iko sun fara ƙoƙarin dawo da al'amura daidai, har sun kwaci gidan gwamnati nasu, sun dawo da airport ta koma tasu, sun fara ƙoƙarin dawo da barukokin sojoji. Yanzu haka ana maganar kaso 85 cikin 100 na barukokin Khartoum suna hannun gwamnati. Su ma ragowar clearance ne kawai ya rage a karasa, sannan a fara kuma ƙoƙarin kutsawa sauran garuruwa, musamman dajijjikan da suke da a nan ne suke da sansanin su manya. Wannan al'amari na Sudan, yan uwa, ya shafi kusan mafiya yawan musulmi, musamman mu 'yan nahiyar ta Afirka. Tun lokacin da aka fara wannan yaƙi aka kulle sararin samaniyar Sudan. Duk mutumin da zai taso daga Niger ko Najeriya ko Kamaru ko Chadi ko Burkina Faso ko Mali yana buƙatar ya shiga ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Saudi Arabia, domin ya gudanar da ibada, ko yana buƙatar tsallaka ƙasashen Larabawa, to dole sai ya yi kewaye. Wannan kewaye kuma ya samu ne sakamakon kulle sararin samaniyar Sudan da aka yi saboda yaƙi. Kuma wannan kulle, ko in ce wannan kewaye da aka yi, ya sababa abubuwa guda biyu. Na farko, ya ƙara wa tafiyar tsayi. Tafiyar da za a yi ta awa 4.5 ko awa 5, sai an yi awa 6.5 ko awa 7. Saboda haka zama ya ƙaru, tafiya ta ƙara tsayi, man da za a zuba a cikin jirgin ya ƙara tsayi, facilities da za a sa a ciki komai ya ƙara tsayi. Wannan ya ɗaga farashi na kujerun. Shine dalilin da ya sa kuke jin kujeru na umara ko na haji sun ƙara kuɗaɗe, har da wannan dalilin ma, saboda jiragen sai sun yi dogon kewaye, sannan kuma duk ƙasar da za su tsallaka sai sun biya haraji, wanda da ƙasa ɗaya su tsallaka daga nan tsallaka ruwa suka wasu faɗa cikin ƙasar ta Saudi Arabia. To amma dole sai an biya wannan haraji. Wannan haraje-haraje da kuma ƙarin mai da ƙarin nisan tafiya da ake ƙarawa shine yasa kujerun suka yi tsada. Duk wanda ya san ya tafi aikin haji ko ya tafi umara ko ya tafiya a wannan yanki gaba ɗaya, Daga yankin nahiyar Afirka, musulmi ne shi ko Kirista kuma ba shi da addini, to akalla ya samu ƙarin 200,000 zuwa 300,000 a kujerarsa sakamakon wannan yaƙi. Wannan fa na faɗa ɗan ƙanƙanin guri ne da ya shafi kowa. Ban zo magana akan kwaranyar jinayen masu la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi ba. Ba magana nake ta kwaranyar jinayen masoya manzon Allah ba. Ba magana nake yi ta tarwatsewar al'umma daga sasanninsu na asali ba. Miliyoyin al'umma sun tashi daga gidajensu sun bazama cikin ƙasashen da suke wulaƙanci, suke aikace-aikace na ƙasƙanci. Mutane masu karamci irin mutanen Sudan an mai da su mabarata, an tsiyata arzikinsu, an tarwatsa birninsu kawai saboda biyan wata buƙata. Dole ne mu ci gaba da yi wa Allah godiya, mu ce wa Allah mun gode da ya dakatar da wannan kwaranyar jinayi da tozarta da kuma wulaƙanta in umma musulmi masu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, ya Ubangijin Annabi Muhammadu, ka dakatar da kwaranyar jinayen mutanen Gaza, ka dakatar da kwaranyar jinaye na mutanen kirki da suke cikin Siriya. Ya manzan, ya Ubangijin manzan Allah, ka dakatar da kwaranyar jinaye na bayan Allah da basu ji ba basu gani ba da ake kwaranyawa a arewacin Najeriya. Allah, mun san zaka dakatar. Allah, muna buƙatar wannan cikin gaggawa, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka mana ƙarshen wannan tashin hankali da wofanta da tozarta da wulaƙanta da al'umma mu suke yi. Allah, kana gani, baka son zalunci. Waɗannan bayan Allah ba su samu cikakkiyar rayuwa mai jin daɗi ba, ba su san abin da ake kira jin daɗin duniya ba. An hana su masa rayu, ana tozartar da mutuncinsu, ana wulakantar da arzikinsu, ana ɗaiɗaita rayuwarsu. Allah, baka son zalunci. Allah, gaggauta rusa su, ka lalata shirinsu, ka dakatar da wannan kwaranya ta jinaye. Ya Allah, yadda ka ba wa wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci nasara wurin ƙoƙarin dakatar da kwaranya jinayen ƙasar Sudan, ya Allah, inda ita za ka yi amfani gurin.